Taku zuwa masallaci. A hankali mutum yake tafiya ko a guje ko sassarfa?
To tafiya masallaci kowane iri, ko na sallah biyar ko na juma'a ko idi, abinda ake so ka yarda cewa ibada kake shine wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulubi. A nitsa zaka tafi, ka tabbatar akwai tsoron Allah tare da kai, Allah kake bi. Amma in zuciya ta babu Allah a ciki, to ba haka ake so ba. Min taqwal qulubi ne ka girmama. Sannan in za a je masallaci a nitsa ake so a tafi, kar a tafi da bazo-bazo. Kuma ba a ce mutum ya zo mai tausayin ƙasa ba, yana tafiya laƙaƙai laƙaƙai laƙaƙai. Wani ce wannan shine tsoron Allah. Tana na Aisha radiyallahu anha ta ga waɗansu a Madina suna tafiya da kyar suna ɗausa na ƙasa, ta ce wa'annan fa ai masu tsoron Allah. Ya ce kai ku taka ƙasa sosai, wanda ya fi kowa tsoron Allah shine sai na Umar radiyallahu anhu, in ya taho baka gano shi ma sai ka ji motsin ƙasa saboda taku. Ku taka ƙasa, tsoron Allah ba da wannan tausayin ƙasar ake yin sa ba, a zuci ike. To sannan akwai abu guda ɗaya da mutane yanzu ake yi. Idan yanzu an zo kama a nan za a tada sallah, in ana tada iƙama me za ka gani na mutane? Wanda da yake wajen masallaci me zai yi? Sai ka ga ya taho da sauri ko ya taho a guje, wai sa shi wai ai kada wai sallah ta kubuce masa ko kuma kabar harama ta kubuce masa, ba wanda ya sa shi wannan. In ka kalli wannan, ko kuma san zuciyarsa ne ko kuma jahilcinsa ne kwantsara 'ya'ya har kake ganin su sun nuna ga suna. Amma Annabi alaihi salamu ya da mulata atus salata wa antum tus'auna wa tuha wa alaikumus sakina. Kar ku je sallah kuna sauri sauri gudu gudu, ku je a nitse. Abinda ya tsere muku ma adraktum fasal, wanda kuka samu ku sallata, wa ma fatakum faqadu ko fa'atimmu, wanda ya tsere ku rama ko kuma ku cika, shikenan. Amma da ya zo shedan sai ya ce masa ai kaka kubuce. A nan gurin me yasa? In mutum ya yarda cewa yin sallah da liman tana da lada, Annabi alaihi salam ya faɗa, to kuma shine ya ce kakka yi wancan. To kaka mutum ya zama a fatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din, ka ba da gaskiya da Annabi a nan kuma ka ki ba da gaskiya da shi a wannan? Ba a san haka. A nitsa za ka ji abinda ka riska ka yi, wanda baka samu ba shi kenan sai ka cika. Abinda ake buƙata kenan, haka ake zuwa masallaci. Assalamu alaikum.
Malam, akan tambayar da Malam Muhammadu takun nan, sai na tuna bayanin da aka taɓa yancin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai tafi dubiyar mara lafiya, irin takun da yake da bambanci da in zai tafi.
A wannan sasa ne alaihi salam, ba irin na kowa ba ne. Wannan na ɗabi'a ne wanda kowa zai iya. In za ka masallaci ko na juma'a ko na sallah biyar ko idi, ko za ka tafi duba mara lafiya na duk sai ka tafiya ka a nitse. Amma Annabi alaihi salatu wassalam idan za shi duba mara lafiya takun da yake daban, in zai je sallah takun da yake daban, idan zai tafi jihadi takun da yake daban, in za shi ziyara ta wannan hususiyarsa ce, hususiyarsa ce. Kowanne kuma yana gumi kuma yana ƙanshi, amma in an ji ƙanshinsa na tafiya don mara lafiya ba irin na tafiya sallah ba ne, na tafiya sallah ba irin na zuwa ziyara ba ne, na tafiya jihadi ba irin na zuwa haji ba ne. In zai je haji kun wura ƙanshinsa kowanne daban yake, ɓangarensa na dama ƙanshinsa daban, ɗaya ɓangaren ƙanshinsa daban. In yana sallah ƙanshinsa daban, in ya zo tahiya ƙanshinsa daban, in ya sujada ƙanshinsa daban. To da haka wannan nasa ba a ɗauko shi a irin wannan. Allah ne ya masa baiwa, ko ba a iya gane takonsa sai mutum ɗaya tak, shine Abu Zarr Gifari. Shi in ya zo ya wuce sai ya gane ya ce nan Annabi ya bi alaihi salam. Duk sahabban nan shi kaɗai san wannan.
Amin. Shikenan. Amma su magabatanmu idan za su tafi, yadda ake takun auna fegi mafi yawa haka suke yi. Ka san za a taka mu tafi, ai kaga sa ake wannan ɗan yatsa dunduniyar kafar dama tana taɓa tsinin ɗan yatsar kafar wato hagu, ta hagu haka ake takawa. Da haka suke tafiya masallaci har su dawo, saboda su ga taku nawa suka yi, saboda ya yawa. Masu imani da yawa suka suna iya yin haka, amma dai mu mai ƙoƙari mu daure din ma mu tafi, kar mu dinga bari sallar juma'a sai an tabbatar liman ya kusan cewa gafarar lahu lana wa lakum sannan a taho masallaci. Ana shigowa liman yana cewa gafarar lahu lana wa lakum, sai rai ya kwanta a ji daɗi. Da an zo an ji liman bai gama haɗuwa ba, sai kun ce kaga wanda ka cuce mu ka sa muka zo masallaci liman bai gama ba. Wai Allah ba shi da matsayin da za a yi haƙurin yin huɗa da shi, amma ta san zuciya ta iblis sai a je a yi tsayanin da ake so a ɗau lokaci ana yi. Ya kamata mu gyara. Eh, assalamu alaikum. No?
Nake galibi waɗansu in an tada sallah ko aka samu raka'a ɗaya ko biyu.
Eh.
Idan mutum ya taho da gudu, wani lokacin ma baya niyya. Da zo Allah kuma sai gudu.
To, sai na mala ya ce waɗansu da suke sauri su zo masallaci don kar su rasa, to wani ma baya wataƙila kabara harama. To matsala ce wannan. Idan an zo an tadda liman ya yi ruku'u, Imam Malik yana cewa idan kai kabbara da ƙudirin ta yin ruku'u ce, to baka da sallah. Amma in kai kabbara da niyyar cewa kabbara harama ce kuma ka tafi ruku'u da ita haka, to sallar ka ta tsira. Amma in dai mutum ya kabbara da niyyar ya riski liman a nan, to ba shi da sallah, ba shi da kabbara harama bai ba, sallah ko ba ta yau ba ita. To haka ma zuwa masallaci da sauri ɗin nan sai an nutsa wannan. In kai kabbara harama ko ba kai ta ruku'u ba shikenan, amma in kai ta harama kuma ka sake yin wancan fa ni'ima shi aka fi so. Assalamu alaikum.
Kada makalla masu tafiya masallaci akan abin hawa.
Eh.
Ko keke ko babur ko mota.
Wannan gwargwado wannan Allah shi yake ba mutum yanda ya so. Za mu zo inda za ka ga sahabin da ya fi kowa nisa. Da mun zo a watakila makon gaba za aka zo za ka ga hadisin wanda suka ce ya samu jaki man ya ce a baya buƙata. So yake in ya tashi tafiya a rubuta masa da a rubuta masa, sai annabi ya ce da abin da kai niyya Allah ya baka. Ka gani? To jaki ya ce ba zai saya ba zai ba. Amma gwargwadon abin da mutum yake da shi sai wannan babu komai. Allah shi ne ya san abin da zai rubuta ya ba mutum, da kuma kyakkyawan niyyar da ke cikin zuciyar mutum ita Allah zai duba. Shi ne. Assalamu alaikum.